Kai ya ce, "Kin bar Yaya Malik ɗinki da yunwa, ga wata fitinanniyar ƙishin ruwa, amma kin min rowar kanki." Kwaɓe fuska ta yi tana cinno ƙaramin bakinta ta ce, "Yi haƙuri Yaya Malik, ba ruwana. Ɗazun Ummu Hajara ita ta kawo wannan abincin, ta ce in ji Ummu." Kallon ta yake yanda ilimin ta bai haiko mata manufar shi ba. Sai da ya yi murmushi a ranshi ya ce, "Su Bahijja manya, za a sha daga kenan." A zahiri ko murmushi kawai ya yi mata yana kallon yadda take jan shi. Yadda take jan shi tana cin ƙarfin ta wai ya sauko ta zuba mishi abincin ya ci sannan ya sha ruwa. Ganin tana neman faɗuwa ko gezo bai ba, ta fara da fuska alamar mai son yin kuka. Hakan yasa ya yunƙura ya miƙe, ita kuwa daidai ta ƙaro jawo shi. Wani irin baya baya ta yi za ta faɗi, da sauri ya taro ta ta faɗo saman ƙirjin shi, tare suka saki numfashi. Ita tana gode ma Allah da bata ji ta a ƙasa ba, shi kuma yana jin daɗin ganin ta a kwance bisa ƙirjin shi. Ga wani fitinannen ƙamshi da fatar jikinta ke fiddawa, kowanne motsi nata yana ƙara ɗaga mishi hankali. Fesar da wani sirritaccen iska yayi a bakin shi sannan ya zauna ya jawo ta bisa cinyar shi, ita ma ta zauna. Cikin so da ƙauna ya ce, "Inye ƴan matan Yaya Malik an yi kyau, masha Allahu, mu ga kwalliyar." Sauke kanta ta yi cikin faffaɗan ƙirjin shi tana jin kunya, shi ko riƙe lallen hannun ta yayi yana cewa, "Masha Allah, Allah ya sani ina son lalle sosai," musamman ya gan shi yayi ja. Deep kiss yayi mata a kyakkyawan hannun nata, zamewa ta fara zuba mishi abinci. Shinkafa ce ta ji kayan vegetable, sai miya da ta ji naman kaza. Haka ta gama zuba mishi, sai wani kula shi kuma soyayyen dankali ne da ƙwai, shi ma zubawa ta yi a dafaffiyar madara da ya ji haɗin markaɗaɗɗen dabino da aya, sai kwakwa da mazarƙwaila, shi ma zubawa ta yi a hankali ta ajiye a gefen shi. Komawa ta yi gefe ta fara shan madarar, kallon tuhuma ya aika mata. Ita ko sake mayar cewa ta ce, "Ga abincin nan, bari in baka ruwa saboda kishin da kake ji." Bai ce mata komai ba sai da ya bari ta yunƙuro za ta zuba mishi ruwan, hakan ya sa rabin boobs ɗinta suka bayyana. Ɗan rumtse idanuwan shi ya ce sannan ɗan rumshe idanuwan sa yayi sannan ya fisgo ta ya ce, "Wato ni zaki cika wa wannan abincin ko ke ina naki?" Turo baki ta ce, "Na ƙoshi." Sa bakin sa a kunnen ta ya ce, "Idan baki ci ba Allah zan miki irin na ɗazu." Aji ta yi gabanta ya faɗi ganin yanayin da ta yi, take ta gyara zamanta ta fara ci kenan. Ya riƙe spoon ɗin da kanshi ya ɗiba ya kai mata baki. Kallon shi ta yi, ya mata nuni da ta ci, ba musu ta ansa don tana tsoro ya ƙara yi mata irin na ɗazun. Shi kuwa ci gaba da bata yayi har sai da ya ji ta yi gyatsa ta ce alhamdulillah sannan ya ajiye. Shi ko sake langwaɓewa ya yi cewa, "Yaya Malik, ka ci mana, ke za ki dinga bana da abinci a bakin ki." Irin mamakin nan da girman ka ta zaro ido waje. Sake tabbatar mata da hakan ya ta hanyar ɗaga mata gira ɗaya. Kwaɓe fuska ta yi za ta fara bashi, ya kau da kai. Take ta ji wani irin matsowa, ta yi raurau da fuska ta ce, "Yaya Malik, yi haƙuri, ba zan bari, gobe insha Allahu zan sa abba na ya aura mana Zara'u, sai ta yi min abin da nake so tunda ke ba kya son mijin naki." Faɗawa ta yi bisa jikin shi har ƙwalla sun fara sintiri a fuskar ta ce, "Ban son ta Yaya Malik, zan maka komai, me kake so Allah zan maka, ka yi haƙuri." Murmushin gefen kunci yayi sannan ya ce, "Daga nan har dare komai nace zaki yi?" Da sauri ta gyaɗa kai tare da cewa, "Zan yi Allah kuwa." Sai ta bashi dariya amma ya make ta ya ce, "Samun baƙin ci ki fara bani." Jiki har kirma yake ta zuba a hankali ta dinga bashi har ya kau da kai. Sannan ta bashi dankali da ƙwai ya ci, suka gama kalace yana ta tsokanar ta, ita ko tana murmushi. Amma hankalinta na kan maganar Zara'u da ya mata, Allah ya sani ba ta son ta sam. Haka suka gama suka kai kayan kicin sannan suka dawo, tana bisa cinyarsa sai wasanni yake da ita. Ganin ƙarfe 12 ta yi hakan nan yasa ya ce, "Ƙanwar Malik." "Na'am yayin Bahijja." Tare suka yi murmushi, riƙo hannunta ya ce, "Zan je in gaishe da Ummu da Umma sannan zan gaido baffa na." Make kafaɗa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Zan bi ka Yaya Malik." Girgiza kai yayi ya ce, "Ummu za ta yi faɗa, ba jimawa zan yi ba kin ji." Ganin da gaske yake ba za ta fitan ba yasa ta haƙura. Riƙe hannunta ya suka dinga shiga ɗaki. Wani ƙamshi ya doki hancinta sai ta lumshe ido ga wani haɗuwa da ɗakin yayi. Gani ta yi ya sake fesa turare, haka nan ta ji tana kishin ya fita haka. Cikin rigima ta ce, "Yaya Malik, gaskiya kwalliyar nan ta yi yawa, kada ka fita a haka." Murmushi yayi ya ce, "Anti Bahijja, ai wajen Ummu zani." Dariya ta yi jin ya ce Anti Bahijja. Hakan dai ya dinga janta har ta fita zancen da take ƙoƙarin yi mishi. Rako shi bakin ƙofa ya fita yana jin kamar zai shekara bai dawo ba, ita ma haka. Ɗaki ta faɗa ta kwanta, aiko bacci ya awon gaba da ita. Yana fita saman hanyar tafiya wajen mahaifiyar shi, a nan ya haɗu da Huzaifa shi da Luwana, a tare suka tafi saman hanya sai tsokanar shi suke yi. Huzaifa ne ya ce, "Ango ka sha ƙamshi, ranka shi daɗe sarkin Dabora. Kuma dai ku sa kuma kun kusa ku shiga daga ciki Allah musamman kai ɗan tsurku." Dariya Lurwan yayi ya ce, "Wato ashe Huzaifa ɗan tsurku ya koma. In kana abu kar ka yi gaban Huzaifa." Kwaɓe fuska ya ce, "Shikenan ku je, ni ba zan je ba ma." Riƙo hannun shi Maliku Saifu ya ce, "Wasa nake ai, in kana neman ɗan amana je ka wajen Huzaifa na Maliku Saifu. Allah ya bar min kai abokina." Amin.
Haka suka tafi kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Haka suka isa cikin katafaren falon Sarauniya Zulaiƙa. Suna shiga suka iske dangi ana ta hudar arziki. Ruƙayya ce ƙanwar Zulaiƙa abokiyar wasanta ta miƙe tana taro Maliku Saifu cikin tsantsar so da ƙauna ta ce, "Barka da zuwa ɗana Sarki Maliku Saifu angon Bahijja." Riƙe hannun shi ta yi suka shiga tsakiyar falon. Shi ko fuska cike da annuri ya ce, "Barka dai antina, ina Mulaika?" Sun fita da Zara'u. Ashe ta je zumunci. Ai kuwa Huzaifa ya hidima? Lafiya lau Anti Ruƙayya. Sai wata kuma tace insha Allahu. Allah ya nuna mana, amin suka amsa. Zaunawa suka yi suka ta gaisawa da ƴan uwa suna tsokanar Maliku Saifu, shi ko sai dai ya murmushi wanda ya zame mishi kamar sunna. Allah ya mishi Maliku Saifu fara'a da sakin jiki ga mutane. Ganin bai ga mahaifiyar tashi ba ne sa ya ce, "Ummu fa?" Ruƙayya tace ta je wajen Baffa, suna sashen Matawalle. Ayya, bari mu ƙarasa can. To ka gaishe min ƴar tawa, sai mun zo kafin mu wuce. To ya ce, sannan suka tafi har sashen Matawalle. A can suka tarar da Sarauniya Zulaiƙa da mahaifin shi, sai Waziri Dammur da Sarki Abu Jalal, da alama akwai muhimmin abu da suke tattaunawa. Da salama a bakinsa Abu Jalal ne ya amsa mishi ba yabo ba fallasa. Dan ko Zulaiƙa tsuke fuskar ta yi. Shi kanshi ya fahimci akwai matsala, dakewa ya ce ya zauna kusa da Matawalle saman kafet ya gaida iyayen nashi. Haka ma su Huzaifa. Cikin kulawa Sarki Abu Jalal ya ce, "'Yata, ya 'yata take, tana lafiya?" Sunkuyar da kai yayi ce, "Eh abi, lafiyar ta ƙalau." Masha Allah, cewar Matawalle. Zulaiƙa ce tace, haba, tace ka ba jakadiya saƙon nan da aka baka jiya da daddare? Jiyar gaban shi ya faɗi a dake ce, "A'a Ummu, ko mai yasa?" Wannan karan ko Maliku Saifu sassaƙe yayi ya saci kallon su Huzaifa sannan ya ce, "Ai ban taɓa saƙon ba, yanda yake haka yake Ummu." Ranta ne ya kuma ɓaci tace, "Saboda bamu isa da kai ba kenan?" Sai a lokacin ya ɗago kanshi ya ga ranta ya ɓaci, a shakkance ya ce, "A'a Ummu." Eh mana, ka san ƙila dan ba mu aiki da ilimi shi yasa baka yi abin da muka umarce ka ba. Allah ya huci zuciyarki Ummu, zan yi abin da kuke umarce ni. In ce ma dangi na me, ko kuma in ce musu tafi garuruwansu, me iyayenta za su ce? Shiru yayi dan ya rasa abin cewa. Kallon Sarki Abu Jalal yayi, hakan yasa ya gyaran murya yake, "Sarki Maliku Saifu, ya kamata ka bi abin da ya kasance al'ada a cikin masarautarka. Bai kamata kana karya doka ba a cikin alhalin ba a kanka aka fara ba. Na baka wuƙa da nama ka aje kowace al'ada banda wannan al'adar da ta shaidin mutuncin matarka ko matar sauran 'ya'yanmu. Kana ji? Eh abi, insha Allahu komai zai daidaita. Hakan yayi. Ita bata ƙara cewa komai ba dan ba kaɗan Maliku Saifu ya ɓata mata rai ba. Shi ko Saiful Islam ido ya sa musu dan ko shi wannan al'adar bata yi mishi ba sam, amma bai son komai ya ce ba za a yi ba, kar su ga kamar yana musu iyaka akan ɗan shi ne. Kiran sallar zuhur ne yasa suka miƙe kowa ya tafi masallaci. Ita kuwa Sarauniya Zulaiƙa tare da Gimbiya Abida suka fito suka tafi sashen ta. Ana gama sallah suka haɗu da Yazid da Dawud, tare suka taho zuwa sashen Huzaifa. Suna cikin tafiya wani bafade ya faɗi gaban Maliku Saifu ya ce, "Ranka shi daɗe, Allah ya ƙara girma ya taimaki sarkin Dabora. Ka samu baƙuncin wata baiwar Allah a fada kuma ta ce lallai tana son ta gana da sarkin wannan masarauta. Shine na zo in sanar maka, Allah ya taimaki Sarki Maliku Saifu, sarki mai adalci." Yana gama faɗar haka ya sunkuyar da kanshi. Ɗan furzar da iska ya kaɗan don abin da yake gudu kenan nauyi ya dinga hawa kanshi. Sai dai ya gode ma Allah. A zahiri kuwa cewa yayi, "Miƙe tsaye sarkin aike, mu je fadar." Baki ɗayansu suka ɗunguma zuwa fada. A hankali yake taku kamar mai tausayin ƙasa har suka isa cikin katafariyar fadar da ta ƙawatu da kayan more rayuwa. Yana isa baki ɗaya 'yan fada suka miƙe, dogarawa ne suka yi mishi rumfa da manyan rigunan su masu kalar kore da ratsin ja. Sarkin Zagigi ne ya fara kiran, "Gyara kintsi, gyara kintsi. Barka da zuwa sarki mai adalci, Allah ya ƙara maka tsawon rai. Sarki Maliku Saifu na Sarauniya Zulaiƙa, an gaishe da jigo ga Gimbiya Bahijja, uban talakawa mai share hawayen bayi, Allah ya ƙara maka tsawon rai." Ɗaga mishi hannu Sarki Maliku Saifu yayi. Sarkin fada ne ya ce, "Sarki ya gaishe da ɗan zagi." "Godiya nake sarkin fada." Shi ko Maliku Saifu a cewa yayi, "Wai wanda irin koɗawa ce irin wannan? Sai ka ce na fi kowa, Allah ya kyauta wannan al'ada." A zahiri ko cewa yayi, "Ina matar da ke buƙatar ganina?" Sarkin fada ne ya ce, "Tana nan waje ranka shi daɗe." "Bari a sa a shigo da ita." Miƙewa yayi, ba da jimawa ba aka shigo da wata mata mai tarin shekaru. Tana zuwa ta rusuna gaban Sarki Maliku Saifu ta gaida shi, sannan ta koma saman ƙayataccen kafet da ke maƙale a cikin fadar ta zauna. Sarkin Zagi ne ya ce, "Ran sarki ya amsa baiwar Allah. Sai dai Sarki Maliku Saifu mai adalci yana son ya ji sunanki kuma me ke tafe da ke." Jinjina kai tayi alamun ita yake sauraro. Cikin rawar murya ta ce, "Ranka shi daɗe, ni dai suna na Salamatu, ina zaune ne a Kurgu, wani ƙauye da ke gefen masarautar nan. Yau da sanyin safiyar nan azzalumin mai garinmu ya zo ya ƙwace mana gonaki, sannan ya sa aka ɓalle mana rumbunanmu aka kwashe abinci, ya sa aka siyarwa talakawa, aka siyar wai zai raba ma talakawa da marayu, alhalin mu ma marayun ke gare mu. Allah ya ma mijina rasuwa, ba wani ƙarfi ne da mu ba.
Kuma kowa ya mana hakan, ba mai kuɗi ba ne ba talaka. Shine na kawo kuka na, ka taimake ni dan ban da ƙarfin kula da marayun 'ya'yana, kuma dukkan su mata ne. Namijin su ɗaya ne kuma ya tafi fatauci, sai ran da Allah ya dawo da shi gida sannan zai taimaka mana. Ajiyar zuciya ya sauke cikin tausayawa ya ce, ki daina kuka baba, insha Allahu da izinin Allah kukan ki ya ƙare. Kallon magatakarda ya ce, ka ɗauki bayananta, sannan fada za ta haɗa ki da fadawa biyar a je garin naku a karɓo muku haƙƙinku. Abincinku da ya siyar zai maida muku kuɗinku. Sunkuyar da kanta ta yi cikin jin daɗi ta ce, alkhairin Allah ya isa gare ka Sarki Abdulmalik. Allah ya kare gabanka da bayanka. Ta ƙasan leɓɓan shi ya amsa musu da amin. Ci gaba da cewa yayi, sarkin fada, a ce ma sarkin taska ya ba wa wannan matar kuɗi fam 100, sannan a bata abinci mai yawa daga baitulmali. Kai kuma magatakarda, ka rubuta wasiƙa zuwa ga wannan mai garin, ka ce na dakatar da shi daga mulki na tsawon mako 2. Idan wa'adin da na ɗibar mishi ya cika, ya zo ya same ni da kanshi. Sarkin Zagi ne ya fara cewa, an gama ranka shi daɗe, magatakarda ya ji umarninka, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, damina mai raɓar alkhairi. Ɗan sai da kanshi yayi aka gama sallamar wannan matar. Tana ta godiya har da ƙwallonta, sannan aka haɗa ta da fadawa kamar yadda ya umarta suka tafi. Bai jima cikin fadar ba sosai suka fito da dogarawa a bayan shi. Suna kiran, takawar ka lafiya jikan sarauniya ya hana su jinin sarauniya Maimuna. An gaishe da ɗan Kadimul Islam, Allah ya ƙara lafiya, sarki mai tausayi ga talakawa. Haka suka yi ta koɗa Maliku Saifu har sashen Huzaifa, daman can suka yi niyyar zuwa. A bakin ƙofar ne ya dakatar da su kamar bai son magana ya ce, za ku iya zuwa ku yi uzurin gabanku. Dukawa suka yi suka kwashi gaisuwa godiya suna mamakin irin halin Maliku Saifi. Komai nashi ya bambanta da na sauran sarakuna. Suna shiga falon Huzaifa wanda yake makimanci mai kyau. Zama ya yi bisa kujera ya fuzo da numfashi ya ce, kai na ya kulle Huzaifa. Cikin kulawa ya kalli abokin nashi ya ce, an gaishe da sarkin Dabora. Haƙuri da juriya shine abin da zaka dogara da shi. Huzaifa kenan, Allah ya mana jagora. Amin cewar Dawud. Ranka shi daɗe, ya kamata ka koma gida, ka bar Gimbiya ita kaɗai. Hararar shi Maliku Saifi yayi bai ce masa komai ba. Shi ko Huzaifa dariyar da ya gumtse ce ta kubtse mishi. Ai ko Maliku Saifi girgiza kai kawai ya ce, Allah ya shirye ka mutumina. Amin cewar Yazid. Haka suka dinga firarsu, jin sallama suka yi baki ɗayansu suka amsa. Gimbiya Zara'u ce da Gimbiya Mulaika autar Sarki Abu Jalal. Wanda take kamar anti ce a gasu Maliku Saifu, sai dai jinin su ya zo ɗaya da Maliku Saifu tun da ya je masarautar Rano. Cike da sakin fuska ya ce, a barka da rana antina, ina ta neman ki ai. Cewa ta yi, yawo ɗana, hidima ta ɓoye ka da yawa, an ɗaura aure, Allah ya sanya albarka. Amin kuma cewa yayi, amma nan za a bar ki ko? Kallon Dawud ta yi wanda sai a lokacin ya yi magana ya ce, abi ɗinka ba zai bari ba, ka manta auta ce. Dariya suka dinga yi, daga nan aka gaisa tana yaba kyawun Bahijja. Ta ci gaba da cewa, gaskiya na jima ban ga kyakkyawa irin Gimbiya Bahijja ba. Murmushi kawai ya yi mata tare da cewa uhum ko? Sosai ma ta bashi amsa. Buɗewar bakin Zara'u cewa ta su Gimbiya an ji jiki. Ko kin manta ƴantacciya ce ita kike koɗawa, kuma har yanzu ba mu ji wani labari akan shaidin mutuncinta ba. Allah ya sa akwai abin ba a can aka a wajen ƙangin bauta aka zub da mutuncin ba. Wani irin abu ne mai nauyi lokaci guda ya dirar Maliku Saifu cikin zuciyarsa har sai da ya rufe idanuwan shi. Cikin fushi Huzaifa ya kawo ma Gimbiya Zara'u wani wawan mari. Yarima Dawud ne ya riƙe hannun shi ya ce, mace ce fa, kar ka manta, kai mata uzuri. Kai mata uzuri. Faɗa Huzaifa ya fara yi mata ya ce, kina hauka ne Zara'u? Ko kin manta wanda kike gaya min magana dan kina ƴar uwarsa? Zan ɓalla ki yanzu, baki da hankali ne? Ɗaga mishi hannu da Maliku Saifu yayi ne hakan ya sa shi haɗiye sauran maganar shi. Kallon Yazid Maliku Saifu ya ce, yaushe za a fara rabon kaya Yazid? Cikin girmamawa ya ce, ranka shi daɗe, duk lokacin da ka yanke hakan yayi. Rausayar da kanshi yayi ya ce, ba damuwa, za a duba lokacin da ya kamata sai a yi. Shikenan, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ranka shi daɗe, amin cewar Huzaifa. Ita ko Gimbiya Zara'u ganin Maliku Saifu ya ƙi ce mata uffan, alamun ya rufe babun maganar ta. Sumi sumi ta kama hannun Gimbiya Mulaika suka tafi. Wani matsiyacin kallo ya watsa wa bayanta, sai dai maganar da ta mishi ta tsaya mishi bisa ƙohon zuciya. Wannan yana nufin tana zargin matar shi da fasikanci dan tana baiwa. Shi ko ya ɗaukar ma kanshi alƙawarin aniya sai kowa ya shaida cikar budurcin Bahijja da cikar mutuncin ta a idon kowa. Yanzu ya ga amfanin wannan al'adar da yake shirin daƙilewa a kan shi. Sai dai ko dan Gimbiya Zara'u ba zai dakatar da wannan al'adar ba. Magana Huzaifa yake mashi amma sam bai jin shi ba. Sai da Lurwani ya taɓa shi sannan ya dawo duniyar tunanin da ya wulla. Kallon Huzaifa ya alamun ina jin ka. Haba abokina, kada ka bari sakarcin Zara'u ya fusata ka. Kai ma kanka mai hukunta ta ne a matsayinka na ɗan uwanta, bare yanzu dukkanmu a ƙarƙashin ikonka muke. Murmushi ya ce.
Huzaifa kenan, kar ka manta mace ce ita, akwai ta da wauta, fiye da hakan ma za ta iya aikatawa ban jin komai ba. Baka iya ɓoye mana fushinka ba, kai ma ka sani. Rausayar da kai ya ce, kar ka damu. Dawud ne ya ce, lokacin sallah ya ƙarato, mu tafi masallaci. Kowa tashi yayi suka ɗauro alwala don tafiya masallacin yin sallah. A wajen Sarauniya Zulaiƙa kuwa wani irin haɗin amare ne ta sa aka kai Bahijja da wani tsumi na musamman. Jakadiya Aisha ta ba ta ce, gashi ki kai ma 'yarki, ki matsa mata ta ci shi. To ranki shi daɗe. Tafiya ta yi zuwa sashen Bahijja lokacin ta idar da sallah, duk kewa ta ishe ta. Cikin kewar sahabin nata ta ce, ahum, yaya Malik shine ka manta da ni daga ka je ka dawo har an gama la'asar baka ba kai ba alamar ka, Allah dai ya sa lafiya. Ji ta an ƙwanƙwasa ƙofar, tashi tai ta ce, sai yanzu kenan Allah yayi. Zuwa ta ta buɗe ƙofar, ganin umminta ya sa rungume ta tace, oyoyo ummi, baki taho min da su Zainab da Indo ba. Shiga can suka yi cikin falo suka zauna, ta zuba ma jakadiya ruwa ta bata. Cikin jin daɗin ganin ƴar tata ta ce, ƙuruciya kenan, ai ba za su zo ba dan ba za su zo yanzu ba. Ummi, saboda me? Murmushi tayi tace, sai an kai shaidinki na cikar ki ƴa mace, sannan sai danginki da dangin mijinki su zo su duba ki. Cike da rashin gane zancen ummin nata tace, menene shaidi kuma ummi? Cikin basarwa tace, kin ga anshi wannan kazar, maza ki cinye ta a gaban idona. Ansa ta yi, amma tana son ta san menene shaidi ke nufi da har dangantakar maganar da ita. Yanzu ita ba ƴa mace bace da za a ce mata haka? Me hakan ke nufi? Sake haƙura ta yi tace, Ummi, ki faɗa min menene shaidi ke nufi. Dafe kanta ta ce, kar ki kasance mai yawan tambaya ƴata, a sannu za ki sani. Ta san ba ta ɓoye mata komai, tunda har ta kai har ta ƙi faɗa mata ƙilan abin bai shafe ta ba ne. Da haka ta bar zancen har ta fara cin kazar, ba kaɗan ta mata daɗi ba a cikin bakinta. Suna cikin fira har ta ci sai da ta ƙoshi. Na ƙoshi ummi. Murmushi ta yi ganin ta ci sosai, kama hannunta ta yi suka shiga cikin ɗakin Bahijja. Ta wuce bathroom ta haɗa mata ruwan wanka da kayan haɗin da Sarauniya Zulaiƙa ta bata, ta ce ta shiga ta yi wanka. In kin fito ki sha wannan ruwan, kina ji na? To ummi, amma ban jima da wanka ba. Na sani, je ki kuma yin wani, ki jima a cikin ruwan. To. Komawa ta yi falo, ita ko Bahijja cewa ta yi, na zama kamar wata kaɗuwa, wanka nawa ake son in dinga yi. Haka ta shiga cikin ruwan jin ɗumi kamar zai ƙona ta, ta yi sauri ta miƙe. Haka dai har ruwan ya sanyi a jikinta. Ganin wani haɗin ta yi a bokiti sai ƙamshin turaruka yake. Ta sa ɗauraye jikinta ta fito fes abinta. Sannan ta ɗauro tawul. Ta fito zama ta gefen gado ta shanye ruwan da Ummi ta bata, komai bata shafa ba sai humra da ta zura jallabiya mai kwalliyar stone a jikinta blue black. Fitowa ta yi a falo ta iske jakadiya Aisha tana jiranta. Cikin sakin fuska ta ce, na gama Ummi. Yau ‘yar albarka, kin yi kyau. Murmushi ta yi ta ce, Ummi na kenan, ban yi kwalliya ba fa. Bahijja kenan. Ai ke mai kyau ce ko ba kwalliya ‘yata, bari in koma maraice na yi. Ta ce, don Allah Ummi ki tsaya wajena, kar ki tafi ki bar ni. Ki yi haƙuri ‘yata, ai zuwa jibi za mu koma, kin ga ai mun jima miki. Ummi baki ɗaya ki dawo wajen ‘yarki, ina buƙatar ki kusa da ni, ke ce wacce ban iya ɓoye wa damuwata. Cikin jin daɗi ta ce, ko ban tare da ke zuciyata tana tare da ke. Kuma yanzu kina da jigo Sarki Maliku Saifu, kar ki damu. An jima zan dawo miki firar dare, ke dai duk abin da mijinki ya umarce ki kar ki yi mashi musu, kin ji ‘yata? To Ummi na. Cikin kewar ‘yar ta tafi tana mata ban kwana. Cikin kewar ‘yar ta tafi tana mata ban kwana kafin ta dawo mata firar dare, saboda 100% ta yarda da zancen jakadiya Aisha. Wasa-wasa tun Bahijja na ƙarfin hali har ta fara tsorata jin yaya Malik ɗinta shiru bai dawo ba. Gashi har ƙarfe 9 na dare amma shiru ba shi ba alamun shi. Ta je ta dawo, ta je ta dawo, daga ƙarshe har ta shige ɗakinta ta rufe ƙofa ta kwanta ta kudundune tana ƙwalla, bacci ya awon gaba da ita. Shi kuwa Maliku Saifu sai da ya tabbatar da duk wani taimako da zai ma mutanen Kargo an samu daga wajen sarkin taska, sashen mahaifin shi ya wuce. Ya zauna ƙasa, ya zauna cikin girmamawa ya gaishe da mahaifin nashi. Cikin jin daɗi ya ce, Abdulmalik, har yanzu baka koma ga iyalanka ba? Cikin jin kunyar mahaifin nashi ya ce, Abubuwa sun kai min yawa. Haka ne ai, nauyi kenan, sai dai ta fi kowa girman haƙƙi a kanka. In ka cire iyayenka, ka je ka kula da ita, sannan kar ka manta, kar ka maimaita daren jiya, kai ma iyayenka biyayya. Su kansu iyayenta za su so hakan. To Abu, za ku same ni mai biyayya a gare ku. Na ji daɗin hakan, Allah ya maka albarka. Amin Abu, na gode, Allah ya ƙara girma. Amin Abdulmalik, ka tashi ka je, dare na yi. Zaman kaɗaici ba daɗi. To Abu, ka huta lafiya, sai da safe. Allah ya kai mu, amin. Haka ya je wajen mahaifiyarsa don yi mata sai da safe. Special falon ta ya same ta ita da aminiyarta Hajja Kubra sai Ruqayya. Da sallama ya iske ta, baya ba falasa ta amsa masa. Sai dai bata yi tsammanin ganin shi a wannan lokacin ba. Ɗauka agogo ta yi ta ga ƙarfe 9:30 ta gota.
Cikin danne ɓacin ranta ta ce, "Ina ka baro mani ƴar tawa?" Ummu, na zo ne miki sai da safe. To, Allah ya tashe mu lafiya, ya sa mana albarka a cikin wannan daren mai daraja. A ƙasan maƙoshi ya ce, "Amin." Su kuwa su Kubura da Amin suka amsa. Tashi ya zai tafi, ta ce, "Ka sa hadimai su wuce mata da food flask ɗin nan yana falo." To Ummu, sai da safe. Allah ya kai mu, ka gaida min da ƴata. To, za ta ji. Yana fitowa ya duka zai ɗauki kular abincin. Mansura ta ce, "Ranka shi daɗe, bari in ɗauka in kai maka." Girgiza mata kai ya ce, "Na hutar da ke, ki je ki huta ke ma." Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode." Bai kula ta ba ya tafi. Daman ta gaji sosai, sai albarka take saka mishi yanda yake da jin ƙai da tausayin marasa galihu. Haka ya isa ya aje kular a falon. Ɗakin nashi ya shiga a gajiye yana rage kayan jikin shi, daga shi sai boxer. Ya shigo bathroom ya yi wanka, sakin jikin shi tas, yana auro alwala ya fito. Mai ya mulke a jikin shi mai ƙamshi, sannan ya fesa turarruka. Doguwar riga jallabiya ce farasol ya fidda zai zura a jikin shi. Ya zura fararen takalma a ƙafar shi. A hankali ya isa bakin ƙofar ɗakin ya tura, ya tura, ya ji ta a rufe, sake turawa ya still a rufe take. Ƙwanƙwasawa ya ji shiru. Cikin murya mai sanyi ya ce, "'Yan matan Malik, kina ina? Buɗe mun ƙofa." Shiru suke, shiru ya sake ji, knocking yayi amma shiru. Ita ko cikin bacci ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. A hankali ta miƙe tana mutsuka idonta, dan sai ta ji take kamar tana dukan kaɗan kaɗan. Bakin ƙofar ta zo ta tsaya, murya na rawa ta ce, "Waye?" Yaya Malik ne. "A'a, masu ɗaukar amare ne." Da sauri ta ja baya cikin tsoro ta ce, "Don Allah ku rufa min asiri, ka fita kada mijina ya zo ya same ka. Kuma ai nan ba gidan amarya ba ne, kayi makuwa." Kuka wiwi Bahijja ta fara, shi ko dariya ya fara. Sake canza murya ya ce, "Ba ke ce amaryar Sarki Maliku Saifu ba? Ai mun gane ki, Gimbiya Bahijja, ko ki buɗe mana ko mu ɓalla ƙofar." Rufe bakin ta yi da dukkan hannayen ta ce, "Ku yi haƙuri, ba nan ba ne, can baya ne." Dariya ya gimtse ta suɓuce mishi ganin yadda murya take breaking. Jin dariyar yayi Malik ɗinsa ya sa ta ƙara sautin kukan da cikin lallashi ya ce, "Yi haƙuri ƙanwar Malik, buɗe min, ni ne mijinki. Buɗe, buɗe da na kuka don Allah gimbiyata." Turo baki ta yi tana kuka ta ce, "In ka sa zuciyata ta fashe fa?" Ba za ta fashe ba, masoyinta na tare da ita. Buɗewa ta yi tana dire-diren ƙafafuwa, da sauri ya rungume ta ya fara ba ta haƙuri. Ɗaukar ta ya dire ta a bisa gado, ya mata rumfa da ƙirjin shi yana sunsunar da daɗin ƙamshin ta ya ce, "Afuwa, na tuba, zuciyata na yi kewarki sosai gimbiyata." "Shine ka bani tsoro kuma, tun safe sai tsoro nake ji ni kaɗai, Allah ba zan yi ba." Tura shi ta yi, ita da gaske ta yi fushi. Dafe kai ya ce, "Haba ‘'yan mata na, ki yi haƙuri, na tuba, me yasa zaki rufe ma mijinki ƙofa? Tsoro nake ji fa." Dukawa ya ƙasa ya riƙe kunnen shi ya ce, "Afuwan gimbiyata, na tuba, ba zan kuma ba barin ki ke kaɗai ba." Wani daɗi ta ji yanda ya nuna damuwar shi, cewa ta yi, "Yayan Bahijja." Riƙo hannun shi ta yi ya ce, "Na'am ƙanwar Malik, me kike so? Faɗa min ko menene zan miki shi. Ka daina yin nesa da ni, ina jin tsoro da yawa." Ɗago ta yayi suka tafi ɗakin shi, ya zaunar da ita gefen gado ya ce, "Har abada ba zan kuma yin nisa da ke ba. Matata, ko na yi nisa da ke, ki sani zuciyata tana tare da ke a kowane lokaci, ni naki ne ke kaɗai gimbiyata." Kwantar da kanta ta yi bisa faɗan ƙirjin shi tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya bar min kai sarki na mai share hawaye na." Amin gimbiyata. Tashi yayi zai fita zuwa falo ya ji ta riƙe mashi hannu. Waigowa ya ce, "Yanzu zan dawo, ba fita zan yi ba. Mu je in raka ka." Ba musu suka tafi falo, ɗaukar kulaye ya miƙo mata duk suka tafi cikin ɗakin shi. Ajewa suka yi saman kafet. Kallon ta ya ce, "Jakadi, je ki mu yi alwala. Na yi sallah tun ɗazu." "Eh, za mu yi nafila ne." To, ta ce da shi. Bathroom ɗin shi ta shiga ta yi alwala, shi ko hijab ya ɗauko mata, tana fitowa ya shimfiɗa musu sallaya. Miƙa mata hijab ɗin yayi ta saka, sannan ya shiga gaban su ya ja sallah raka'a biyu. Suna gamawa ya dafa kanta ya addu'o'i na samun zuri'a ɗayyiba da zaman lafiya mai ɗorewa. Ita dai da idanu take kallon shi har ya idda tare da suka amsa. Riƙo hannunta yayi suka zauna sama lallausan kafet da ke tsakiyar bedroom ɗin. Ya zaunar da ita, buɗe kular da suka shigo da shi yayi. Wani irin ƙamshi ne ya doki hancinsu. Gasasshiyar zabuwa ce guda biyu da suka ji haɗin su sun tsane jikinsu. Cikin roman da ya gaji da haɗuwa, plate ya ɗauko ya zuba mata, sannan saman plate ɗin ya ce, "Zo ki ci abincin gimbiyata." Girgiza kai ta yi ta ce, "Bana jin yunwa." Ɗago ta ya ɗaura ta bisa cinyar shi, ya sa hannu ya ɗebo naman zabuwar ya bata a baki. Ansa ta yi ba musu ta fara taunawa a hankali. Haka ya dinga bata yana binta da wani irin kallo, ga wani ƙamshi tana fiddawa mai saka mishi tsantsar so da sha'awarta. Dorewa kawai yake har sai ta ƙoshi, sannan ya zuba mata madarar daddaɗar madarar mai kayan haɗi, sai ta kusan shanye rabin kofi, shi ma madarar ya sha. Cikin kulawa ta ce, "Ya Malik, kai ma ka ci, kar ka kwana da yunwa. Bari in baka." Kasa yi masa musu tai, hakan ta fara bashi har ya ishe shi. Kwashe kayan suka yi suka kai kicin, suna dawowa ta kama ƙofar da ɗakin ta za ta shiga. Riƙe mata hannu ya ce, "Mu je ki taya ni fira, kin ji?" Cewa ta ce, "Bacci nake ji."
Kwaikwayon maganar ta yayi ya ce, "Zan maido ki sai ki kwanta." "A'a, na gaji shi yasa." Ganin yadda take ɗarare-ɗarare jikinta sai ta ƙi sakin jikinta da shi, ya ce, "Shikenan, mu je ki kwanta." Riƙe ta yayi har bakin bed ta kwanta, ya rufe ta da blanket, sannan ya juyo zai fita. A tsorace ta riƙe shi cikin tsoro ta ce, "Don Allah kada ka tafi ka bar ni ni kaɗai."